العزيز العليم. الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون. والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجا للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام حراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أيها الإخوة الكرام البررة، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a farfajiyar wannan masallaci na sunna a kuma wannan cikin gari na Mina, amma Mina ta Naija ba Mina ta Makka ba, domin muna da Mina a Makka, muna da ita a ina. To ita wannan Mina ta Naija a nan gida Najeriya, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin musulunci. Ziyara wacce shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, Fadilatu Sheikh Imam a Dr. Abdullahi Balalau, ya kawo wannan jiha ta Niger. Shugaba ya zo domin ya halarci taro, babban taro na ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam wacce take ƙarƙashin mai alfarma sarkin musulmi, wanda za a yi gobe a cikin wannan gari na Mina. Mai alfarma sarkin musulmi ya gayyaci shugaba cewa lallai halarci taron domin tattauna muhimman lamura da suka shafi addini.
Kuma shugaba ya amsa. To ɗaki baya tafiya ya bar ragaya. Mu kuma muna nan a kusa, duk inda shugaba zai je muna ɗan gefe haka, muna ɗan zare ido. Wanda ne dalilin da yasa kuka ga mataimakin shugaban majalisar alaramomi ta ƙasa, Alarama Ahmad Ibrahim Suleiman daga Kano, sannan ga Saifuddin Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, sakatare na kwamitin semina na ƙungiyar Izala na ƙasa, shi ma yana daga cikin waɗanda suka rufo shugaba baya, da sauran jami'ai na ofis da shugaba ya saba tafiya da su. To ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Ita kuma Izala ba taron jama'atu za a zo ba, ko taron dambe za a zo sai ta shirya wa'azi. Wannan yasa ita kuma ta shirya wa'azi a daidai wannan lokaci. Shi yasa kuka ga duk wani shugaba da wani boss na ƙungiyar Izala yana wannan wuri. In kuka duba can gurin ga shugaban Izala na jiha. Duk Najeriya shi kaɗai yake da abu uku. Shi yake da rediyo, yake da agogo, yake da Izala. Ƙarya nake? A uku na wane ne babu? Akwai rediyo, sannan akwai agogo, sannan akwai Izala. Sannan ga Sheikh Adarawa ya taso tun daga Kwandagora, shugaban majalisar malamai na jiha. Dattijon nan da yake ta gwagwarmaya wajen da'awa da karantarwa. Banda Allah babu wanda ya san adadin bayin Allah maguzawa da suka musulunta ta hannun wayannan bayin Allah. Muna addu'a Allah madaukin sarki ya saka musu da alkhairi. In kaga gemun sa yayi fari sal sai ka ɗauka ya girmi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Amma ba haka karatu yake ba. In aka koma aka bi diddiki aka lissafi, wallahi sai ka sha mamaki. Ba zai yiwu na tsaya a wannan masallaci ba sai na yi addu'a Allah ya gafartawa Sheikh Kadi Sambo. Allah ya lulluɓe shi da rahama. Kusan ya ƙara rayuwarsa yana karantarwa a wannan masallaci. Tun masallacin yana ƙaramin masallaci haka. Akwai lokacin da na zo na halarci wani course da Islamic Education Trust. Nakan halarci darasin da malam yake yi a cikin wannan masallaci. Allah ka lulluɓe malam da rahama. Allah ka sa aljanna firdausi ce makomarsa. Sannan ba zai yi na tsaya a wannan masallaci ba sai na yi addu'a ga mai gida Sheikh Abubakar Giro Argungu. Allah ya lulluɓe kabarin malam da rahama. Allah ya sa yanzu haka malam yana aljanna firdausi. Duk Najeriya ko jihar Kebbi bata ci moriyar rayuwar malam ba kamar jihar Niger. Babu jihar da malam ya ƙare rayuwarsa yana hidima wa addini da sunna a jihar kamar wannan jiha ta Niger. Na san malam ya yi shekaru a Bargu yana yin tafsiri, ya kuma dawo nan cikin garin Minna aka ɗora daga inda aka kwana. Daga nan kuma ya koma Kwantagora aka sake ɗorawa daga inda aka kwana har Allah madaukin sarki ya karɓi rayuwar shi. Malam ya yi hidima, ba wata ƙaramar hukuma cikin ƙananan hukumomin jihar Niger da malam bai je ya yi da'awa ya yi wa'azi ba. Malam yana daga cikin waɗanda suka samun ƙaunar jihar Niger. Tun in za a gayyace ni sai an masa magana, ya mun magana sannan na zo. Har ya zama na mutanen Niger suka gayyace ni kai tsaye. Jihar Niger Allah ya mata ni'ima da yawa, ya mata bayin Allah masu son sunna, masu son addini. Sannan kuma ya yi mata gingima gingiman 'yan bid'a. Ita jihar Niger duka wayannan tana da su. A saurara, a rayuwata sau biyu ina kan mimbari ana wa'azi ana harbi na da bindiga, kuma duka sau biyu na a jihar Niger ne. Ɗaya a garin Ijagwagi, muna karatu da Alarama Nasiru Gwandu, muna wa'azi ana harbi da bindiga. Yan agaji suka hahawo kan mimbari suka ce sun ba da rayuwarsu, a harbe su tukuna kamin a iso kan malam da Alarama. Na ce yan agaji duk suka sauka ƙasa, duk suka sauka. Na ce mai harbin bindiga, in ka bani na sauko daga kan wannan mimbari dare, Allah ya tsine wa uwarka albarka. Na ce kuma darasi ma ya canja. Na shigo garin nan da niyyar wa'azi da Tijanin da Inyasin duk ba ruwana da su, amma yanzu da Tijanin da Inyasin duka sai mun buɗe musu wuta akan wannan mimbari. Faka zafa Allahu fi qulubihim ar-ru'ba, sai Allah ya jefa musu tsoro a cikin ransu. An dai faffasa kawunan yan agaji an kai su asibiti, amma duk saƙon da muke so mu isar mun samu damar isar da shi. Na biyu kuma wanda muka je da su Abubakar Gidado da shugabanni wani gari a nan gurin kan hanyar Beji.
Garin Beji da Alarama Ahmad Suleiman shi ma. Alarama yana kira sai ji harsashi yana tashi. Alarama ya ce mu ya za a yi? Na ce ya za a yi kuwa banda za a ci gaba da wazi. Ya ce ba za a daina wa'azi ba, na ce ya za a daina wa'azi ga wa'azi za a ci gaba da yi. Kuma haka suna harbi da bindiga bai dakatar da wa'azi ba. Kuma a ranar na ga jarumtakar 'yan agajinmu da tsiya-tsiya cikin masu harbi da bindigan sai da suka kamo guda biyu. Aka sako su cikin bus ta ƙungiya, aka zo da su har cikin garin Mina. Sai ga yadda suka fara tonon asiri, yanzu ana so ya za a yi maganar ta mutu. Wani gingime mai malamin bid'a ne ya turo su. Allah ya tona masa asiri, matsiyaci ba zai iya zuwa mu buga da shi gaba da gaba da hujja ba. Ya san yana zuwa za mu sa aya da hadisi mu bashi one blow saboda yi. Saboda haka shi sai ya fito, sai ya turo ƴan ƙwaya da bindiga cewa zuwa harbe mu. Wannan duka a jihar Neja ne. Shi yasa na ce muku yadda jihar Neja ke da ahlus sunna, to kuma tana da ɗima-ɗima, jibga-jibgan, gingima-gingima, kekima-kekiman yan bid'a. To muna gode wa Allah madaukin sarki. Yau ga sunna ta riga ta ci Neja da yaƙi. Yanzu yau ka tashi ka zagaya ko ina wuraren da da kamin ka shiga aiki ne. Yau ba inda ba za a shiga cikin jihar Neja a karantar da sunna ba. Idan ka ce za a yi lissafi ma bin diddiki a cire 'yan inna rududu, ahlus sunnan jihar Neja sun fi 'yan bid'a jihar Neja yawa. Idan za a yi lissafi ba lissafin dokin rano ba, a yi 'yan tiƙe dalla-dalla, 'yan bidi'an Neja ba su kai ahlus sunnan Neja yawa ba. Masallatai da ake da suna ahlus sunna a jihar Neja, shi yasa duk sanda na shigo jihar Neja sai na yi wa mataimakin shugaba na jihar Neja shi ma addu'a, marigayi Alhaji Inda Suleja. Wannan dattijo yana cikin dattawa da suka tsaya a jihar Neja suka ga sun yi aiki domin a tabbatar da cewa sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta samu zama da kafafunta, ta samu gindin zama a cikin wannan jiha ta Neja. To muna addu'a Allah madaukin sarki ya ƙara wa rayuwarku albarka. Ga kuma matasa nan suna ta tasowa. Yanzu matashin da ya jawo Sheikh Saifuddin Baki yana karanta Qur'ani, da an ɓoye shi ban gan shi ba sai ɗauka Balarabe ne da ƙasar Saudiya. Amma sai ka leƙa da kyau sai ga wani baki tukururu haka shi ta zuba tilawa. Amma yana karatun Qur'ani ma da zaka ɗauka Balarabe ne aka kawo daga ƙasa mai tsarki. Irin waɗannan matasan ko ba shi kaɗai ba ne, suna nan birjak a cikin jihar Neja waɗanda la tu'addu wa la tuhsa, ba ya ƙi diddige adadin su. Saboda haka shugaba ku gode wa Allah, da'awa da kuka yi ta nasara. Wa'azi da aka yi a jihar Neja, Allah ya sa wa'azin albarka, wa'azi yayi nasara. Ko yanzu kasuwa ta watse dan kore da fura goransa, sunna ta riga ta bazu, ta haɗe ko ina da ko ina. Allah ka gafarta wa mai gida Malam Abubakar Giro. Allah ka lulluɓe shi da rahama. Ba za mu manta ba, Allah ya masa gata wannan makonni da zai rasu a ciki kusan gaba ɗaya a rayuwar da awa ya ƙare a cikin wannan satuttukan. Ana washe gari zai rasu ma tsakanin magariba da isha sai da ya darasi a masallaci. Kuma washe gari zai bar duniyan ba tare da ya sani ba. Kuma yadda yake da'awa da kira zuwa ga aƙida, wa'azin da yayi na ƙarshen ma wanda daga shi Allah ya karɓi rayuwarsa, yayi shi ne akan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shine wa'azin ƙarshe da malam yayi. Daga nan ya bar mana wannan duniyar mu ci gaba da bugawa mu kuma har zuwa lokacin da Allah zai kira mu ansa. Ba mutuwa ce abin bakin ciki ba ka mutu kan bid'a, ba bid'a mutuwa ce abin bakin ciki ba ka mutu akan shirka. Idan zaka mutu akan sunna, akan tauhidi da aqida da biyayya zuwa ga Allah, to mutuwa ba abun tsoro bace, mutuwa hutu ce. Allah ka sa wannan mutuwar tasu ta zama hutu a gare su. Yadda Allah ya azarta su da cikawa da kalmar shahada. Ina magana da 'yan agajin da ke riƙe da shi a mota, daga maganan a canja masa daga gidan gaba, daga gidan baya a dawo da shi gidan gaba, a cikin 'yan daƙiƙoƙi 'yan kaɗan Allah madaukin sarki ya karɓi rayuwarsa. Yana kalmar shahada, zufa na zuba a goshinsa. Ɗan agaji yake cewa ban taɓa ganin zufa irin wannan ba. Na ce yana daga cikin alamomi da suke nuna kyakkyawan cikawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu yamutu bi raqil jabin. Mumini in ya zo mutuwa za ka ga goshinsa yana yin zufa. Na ce wannan ma alama ce da ta ƙara ƙarfa mana gwiwa, muka gane wannan hanyar ta wa'azi da tauhidi da kira zuwa ga Allah, to wannan hanyar ita ce hanyar da Allah madaukin sarki yake so mu bi.
Ita mutuwa ta malaman sunna abun bakin ciki ne ko ba abun bakin ciki bane? Domin malaman mu na sunna Allah ya musu gata. Yanzu nan Sheikh Saifuddin ya gama yin wa'azi. Ɗa ne a wajen wa? Sheikh Yakubu Musa. Ba shi kadai bane. Gidan Malam Yakubu in ka je mahaddatan Alƙur'ani mai girma Allah ya da sun fi yaro 20. Daga maza zuwa me? Zuwa mata. Yazo nan ko ka kashe shi ai ka makara. Ai too late to cry when the head is cut off. Ya riga ya kyankyashe wa biɗa bala'i. Ko yau ya tafi ya handing over, biɗa ba za ta ƙara zama lafiya ba. Malam Abubakar Giro kamin ya bar duniya sai da ya bar mana su Ustaz Hussein. Suna nan suna ta da'awa, suna me? Suna bugawa, ana ta gwagwarmaya. Yau in ka ce za ka ɗauke su Malam Habibu Haya Ƙaura, su Mujahid suna nan, an wo digiri, an wo digirgir, an haddace Qur'ani, forward ever, backward never. In ka je gidan su Farfesa Pakistan abinda zaka samu kenan. Suna nan yara matasa su Jabir sun je Madina an shawo suna an ƙoshi, su tasu ma garariya garau babu miss, ba su taba ganin laya ko guru ba, can kusa da kabarin manzon Allah da almajiran sahabbai suka je suka shawo karatu. Kana gama da wannan matasan suka yi so bakin microphone, wallahi yan bidiya, I am very sorry, I am very sorry, I am very sorry. Sanda Malam Jafar yake dare suna cewa ya matsa musu lamba, da Allah ya karɓi rayuwar shi wani ce to har mun samu sanyi sanyi, ashe mun san matsala tana baya ba. Da muka zo muka buɗe wa bidiya wuta suka ce ashe Malam Ja'far ma mai sassauci ne, fitinan ne fitinan ne, dan gidan Haruna dan Koli. To ran da aka rasa dan gidan Haruna dan Kolin ma bidi'a, matsalar bid'ar ita ce matsalar. Ita kan mutuwa dama kowa zai tafi. Qur'ani yace aina ma takunu.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Allah ya ce kullu nafsin.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة.
Ya sake cewa kullu nafsin.
كل نفس ذائقة الموت. ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Ya sake cewa kullu nafsin.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Yace kullu man alaiha.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Yace qul innal mauta allazi tafirruna minhu.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Yace alam tara ila allazina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut.
خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم.
Na'am.
إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Yace innaka mayitun.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Daga nan sai ya kaga.
ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Yace wa ma Muhammadun illa rasulun.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم.
Yawa.
ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا.
Sai Allah ya ce lahu shakirin.
وسيجزي الله
Duka wayannan ayoyin darasin da suke gada mana shine mutuwa kan dole za ta same ka. Amma me ake mutu so in zaka mutu, ka mutu da me? Ka mutu da imani, ka mutu kan aqida, ka mutu kan tauhidi. Allah ka gafarta mana. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da akwai wanda Allah zai bari a duniya don matsayinsa da ya bar mana annabi. Da akwai wanda Allah zai bari don yawan masoyansa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rai.
Da akwai wanda Allah zai bari dan kirkin shi, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rai. Da akwai wanda Allah zai bari dan ƙaunar da yake wa al'ummarsa, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rai. Da akwai wanda Allah zai bari dan haƙurinsa, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rai. Da akwai wanda Allah zai bari dan kyautarsa, da yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rai. Da akwai wanda Allah zai bari dan kyakkyawan mu'amalarsa, da yanzu manzon Allah yana da rai. Da akwai wanda Allah zai bari dan albarkarsa, da yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rai. Allah baya barin wani dan wani, kowa lokaci kawai ake jira. Shi yasa ba a bar mana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ga manzon Allah da kansa bayan an yi sallah ya waiwayo cikin masallaci, ya kalli sahabbai, ya ce inna abdan min ibadillah ikhtarahu Allah baina dunya wa ma indahu fakhtara ma indahu. Manzon Allah ya ce akwai wani bawa cikin bayin Allah, Allah ya bashi zabi ya ci gaba da zama a duniya ko ya koma wajen Allah. Wannan bawan ya zabi ya koma wajen Allah. Sahabbai suka ce lallai wannan bawa da ƙarfin imani yake, a baka daman kai ta zama a duniya ka ce ka zabi ka mutu. Sai aka sai na Abubakar yana kuka, aka ce kukan me kake yi dan manzon Allah ya ba da labarin wani bawa mai ƙarfin imani? Yace ba ku gane ba, ba wani ne bawan ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da labari akan kansa ne. Shi Allah ya ba zabi ya zauna a duniya ko ya bar duniya, ya zabi ya koma wajen Allah. Manzon Allah ya kusa ya rabu da mu. Sai na Abubakar shi ya gano fiqhun da ke cikin karatu, saboda annabawa su ba a karɓar rayuwarsu sai ayi me? Sai an sanar da su, sai an nemi izinin su, ba a karɓar rayuwarsu. Shi annabi sai an zo an ce to ka shirya ko kana buƙata a ƙara ma lokaci? In ya ce Allah dan bar da dan ƙara da shi, shekara nawa kake so a ƙara maka? Annabi Musa da mala'ika mutuwa ya zo ɗaukar ransa bai ba shi notice ba, naushin mala'ika mutuwa yi. Wanda zai ce a naushin mala'ika mutuwa, to wanda ya kai ne, wanda ya isa ne. Kai ba mala'ikan mutuwa ba, ko mala'ikan kashe gobara ka isa ka dausa? Mala'ikan mutuwa fa. Kai ko ifritun minal jinni zaka dausa? Ko wani katon yamuri da ya ci amala sosai ya gidu kana za ka gwada naushin sa? Mala'ika ya ce ya Allah, ka tura ni in karɓo rayuwar wanda baya son mutuwa. Allah ya ce to je ka samu Annabi Musa ka ce masa in yana son ya ƙara rayuwa ya samu dabba kamar tinkiya ya ɗora tafuka hannayensa a kai, a ƙirga yawan gashin da hannunsa ya taɓa, a ƙara masa shekaru kamar wayannan. Aka ce ya kai annabin Allah, Allah ya ce in kana so a ƙara maka ga yadda za ka yi, za a ƙara maka adadin shekarun da Allah kaɗai san iyakarsu. Ya ce to in shekarun suka ƙare kuma sai ya kaka. Mala'ika mutuwa ya ce a ina jira mana, in suka ƙare kuma on your marks ready sai yanzu in ɗauka. Annabi Musa ce don haka ne ƙarin bai da amfani, a faɗa Ubangiji na amince a karɓi rayuwa ta yanzu. A lokacin aka karɓi rayuwarsa. Annabi Dawud mutum ne mai kishin iyalinsa, in zai bar gida ko ina kukullewa ake. Ran nan kawai an kukulle ko ina, sai ga wani mutum a tsaye a tsakiyar gidan. Hankali security ya tashi, ta ina wannan mutumin ya shigo? Amma saboda kwarjininsa an rasa wanda zai yi mashi magana. Can sai ga Annabi Dawud ya zo, aka ce ya annabin Allah, an samu matsala, duk yadda aka kukulle gida kuma gida irin naka na sarauta, ga wani mun gani a tsakiyar gidan. Yace ta ina shiga? Suka ce ba mu sani ba. Yace mutum ya shigo har cikin gidana? Yace to bari in ƙarasa inda yake. Yaje ya same shi tsaye. Yace man ant, kai kuma kai ne wa? Yace ana alladhi la yahabul muluk. Yace ni ne wanda bai tsoron sarakuna, sannan kuma kulle gida baya hana ni shiga. Annabi Dawud ya ce na gane ka, na gane ka, na gane ka. Yace ka gane ne? Yace ƙwarai. Yace to ni ne wa in ka gane ne? Yace anta malakul maut. Yace kai mala'ikan mutuwa ne? Yace ƙwarai da gaske ni ne. Yace me ke tafe da kai? Ka zo aiki ne ko ka zo ziyara? Yace na zo aiki ne. Yace kenan shekarun da Allah ɗiba mun sun kare? Yace ƙwarai da gaske sun kare. Shi yasa Allah ya turo ni, idan kana buƙata karɓi rayuwarka, amma sun riga sun kare. Idan kuma kana so Allah ya ƙara maka, sai ya ƙara maka. Yace to ko an ƙara mun ma za su sake karewa. Ya kai mala'ika mutuwa, ka faɗa Ubangiji na amince a karɓi rayuwa ta yanzu. A lokacin aka karɓi rayuwar wa? Aka karɓi rayuwar Annabi Dawud alaihi salam. Shi yasa Aisha radiyallahu anha, wace ƴan shi'a ke zagi, marasa kunya, masu baƙaƙen idanu, masu baƙa aƙida, suna nan suna yawo kan baƙar kwalta.
Ga baƙar hula, ga baƙin wando, ga baƙar zuciya, ga baƙar aƙida, ga baƙar kwalta. Allah ka haɗa su da sauro. Ban san canza musu wannan addu'ar ba. Suke zagin Aisha. Duk ɗan shi'an da ya zagi Aisha ya zagi uwarshi, inda har ya ce shi mai imani ne. Aisha matar waye? Matan manzon Allah iyaye masu imani ko ba iyaye masu imani ba ne? Ni na faɗa ko Qur'ani ne ya faɗa? Ana rama ba mu aya.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Allah ya ce wa azwajuhu, matan shi shiwa annabiyu, kamar yadda aka faɗa farkon ayar. Ummahatuhum, iyayen su waye? Farkon ayar ta ce annabiyu aula bil mu'minina. Kenan ana magana akan annabiyu ne da almu'minuna. Sai aka ce wa azwajuhu hudun nan annabiyu, ummahatuhum ɗin nan suwa, hum ɗin nan almu'minuna. Kenan idan kai mai imani ne sai ka zagi Aisha, Allah kuma ya ce Aisha uwar masu imani ne, wa ka zaga? Uwar shi ya zaga. Eh, dan shi ka zagi Aisha ka more, to ka zagi uwarka. In kana da imani ko da ma kai arne ne babu da matsala. Wannan shi ya ce ni ba uwata bace, muka ce ba matsala, ba uwarka bace, mun san uwarka. Fa ummuhu
فأمه هاوية.
Yayi wace ce hawiya?
وما أدراك ما هي.
To kai shi ta ka baro kai ka dawo.
نار حامية.
Biya. Ya karatu bai da wahalar ganewa. Tun da Aisha ba uwarshi bace, wace ce uwarshi? Fa ummuhu hawiya. Kai daga sunan ma zaka ji ba daɗi. Hawiya. Tun daga sunan za ka gane akwai musifa da bala'i. Aisha radiyallahu anha tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu a ɗaki na, kuma a ranar kwana na, kuma ina rungume da shi yana tsakanin kirjina da hannuwana. Tace ina cikin wannan yanayi sai ga ƙani na shigo da ashiwaki a hannunsa. Sai naga manzon Allah yana kallon ashiwakin. Sai na ce ya Rasulullah kana so ne? Sai manzon Allah ya mun ishara ya ce yana so. Tace sai na karɓi ashiwakin, sai na karya inda ya fara amfani da shi, sai na miƙa mai kayan shi. Yanzu ina riƙe da wanda ba a yi mai ba, ba amfani da shi ba. Yana da tauri, annabi bai da lafiya ba zai tattaunawa ba. Tace na sa ashuwakin a bakina na tattauna sai da ya laushi ya jika jagab da yawuna, sannan na miƙa masa ya karɓa ya sa bakin sa ya rinka goge bakinsa. Aisha radiyallahu ta'ala tace sai da Allah ya haɗa yawuna da yawun bakin shi a ran da zai bar duniya. Ku faɗa mun ba Aisha ba wa ya samu wannan? Tace yana cikin wannan, tace sai yana cewa fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la. Tace sai na ga ashiwakin ya faɗi. Nan take na gane mala'ika mutuwa har ya shigo, har an ba manzon Allah zabi ya zauna a duniya ko ya koma wajen Allah, ya zabi fir rafiqil a'la. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me wannan yake gwada maka? Abin da yake gwada maka babu wani wanda ya tsira ko ya kuɓuta, babu shi. Sayyidina Abubakar radiyallahu an sanda zai rasu su ma yake yana farfadowa, su ma yake yana farfadowa. Bayan ya suma ya farfado, akwai wani a kusa da shi ya ce wa abu yadu yustasqal gamamu bi wajhihi rabi'ul yatama ismatun lil aramili. Sai na Bakar ya ce fa zaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar bayan an soke shi da wuka yana kwance ba lafiya, an ba shi nabiz ya sha, ya fito ta inda aka soke shi da wuka. Nabiz ja ne yayi kama da jini, ya haɗe da jini ba a gane ba. Sai da aka ba shi madara ya sha, yana sha sai gashi ya fito ta ina, sai gashi ya fito ta wannan wuri. Daga nan aka gane uwar hanjinsa an riga an huda ta, ba zai mai ba, ba zai rayu ba. Nan take tambaya ce man qatalani, wa ya kashe ni? Aka faɗa masa Abu Lu'lu'atul Majusi ne. Yace alhamdulillahi alladhi lam yaj'al maniyati ala yadi rajulin yadda al-islam. Godiya ta tabbata ga Allah da bai sa mutuwa ta a hannun musulmi ba. Allah ya bari arne ba majusi tsantsa, arne original not photocopy ya zama shi ya kashe.
Nan take aka ce sai kai wasiya wa za a ba khalifanci. Wani ce ga ɗanka Abdullahi ɗan Umar, ya girma ga ilimi, shefi kowa dacewa. Ya kalle shi ya ce ba dan Allah ka faɗa ba. Ya ce ya zaka ce ba Abdullahi ɗana khalifanci wanda ya taɓa sake matarsa tana jinin haila? Sai da annabi ya umarce ni na dawo da ita, na sa shi ya dawo da ita. Wai bai cancanci ya khalifa ba saboda ya taɓa sake matarsa tana mai kamin ya sake ta jinin haila, bai taɓa sanin haramun ne ka sake matarka tana jinin haila ba. Sai da ya sake ta, sai na Umar ya ba manzon Allah labari, manzon Allah ya ce murhu falyuraji'uha, je ka ce masa ya dawo da ita har sai ta gama ta samu tsarki, daga nan ya ga dama ya sake ta, ya ga dama ya ci gaba da riƙe ta. Daga nan ko bai ƙara saba wannan dokar ba har ya bar duniya. Amma wannan kadai ya sa sai na Umar yana ganin bai kamata a bashi khalifa ba, ya taba sake matar shi, ya taba saba wa sunna sau ɗaya wajen saki, a lokacin ko bai san sunnar ba. Wai yanzu aka zo Najeriya aka ce sai sikirini kamin a baka sarkin gargajiya, sai an ga sunna nawa ka rushe, wani ba ya rushe 750 ba. A ce sai an bincika sunna nawa ka rushe kamin a baka sarkin yanka, balle a ce kamin a ɗauke ka gwamna ko ciyaman na local government. Allah ka gafarta mana. Wanda yanzu mafi yawan 'yan boko mu nan gurin da hannu hagu suke cin abinci. Ga shugaba na kullum rigima yake da su, ba su sani ba, ba a karantar da su ba. Kai Allah ka gafarta mana. Yace buƙata ta guda ɗaya ce, ku je ku samu Aisha uwar mu'mine ku roƙe ta ɗakin ta nan inda ana aka binne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana aka binne Sayyidina Abubakar. Buri na da ya saura a duniya shine dan filin da ya saura ni ma in na mutu abin ne aure. Ku je ku roƙe ta. Nan zo aka ce aka roƙo Aisha, aka ce to gashi roƙon Sayyidina Umar yana so a kawo shi a nan. Aisha ta ce Allahu akbar, dan filin nan da na aje wa kaina ne, in na mutu abin ne ga mijina ga babana. Ta ce amma na fifita Sayyidina Umar akan kaina, a kawo shi abin ne shi a wurin, ni kuma in na mutu a kai ne makabartar musulmi. Aisha radiyallahu anha sanda aka binne manzon Allah a cikin ɗakin nata, takan zauna cikin ɗakin ba hijabi. Da aka binne Sayyidina Abubakar takan zauna a ɗakin ba hijabi. Daga ran da aka binne Sayyidina Umar a cikin ɗakin bata ƙara zama a ɗakin ba hijabi ba, saboda akwai kabarin wanda ba babanta ba, ba mijinta ba, ba fa mutumin yana da rai ba ne, kabarin sa ma bata yadda ta tsaya kusa da kabarin ba hijabi ta tare da ita ba, saboda ba muharramin ta ba ne, ba babanta ba ne, ba mijinta ba ne. Ku ji tsatsauran riko da sunna yadda da su Aisha radiyallahu anha. Aka zo aka faɗa sai na Umar har halin da yake ciki, sai da aka ga farin ciki a fuskarsa. Yace na mutu ku ɗauke ni, idan kun je wajen Aisha ku ce Umar yana sallama. Da ce kar, ya ce kar ku ce Amirul Mu'minin, fa inni lastu al-yawma amiral lil mu'minin, yanzu ni ba Amirul Mu'minin ba ne. In kun ɗauke ni kun kai ni ku ce Umar yana sallama, in ta ce ku iso da shi ku shiga da shi, in ta ce ta fasa kar ku yadda ku rigima da ita, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku wuce da ni makabartar masu imani. Wannan yasa aka ɗauko Sayyidina Umar aka yi me? Aka binne shi a cikin ɗakin. Mafarkin Aisha ya tabbata, ta taɓa yi mafarkin watanni guda uku sun faɗo a cikin ɗakin ta. Ashe watan farko shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wata na biyu shine wa? Sayyidina Abubakar, wata na uku shine wa? Sai tare suka rayu a duniya, da suka mutu wuri ɗaya aka binne su, kuma tare za su tashi ranar tashi alkiyama. Amma dan shi ya ce wa'annan duk mutanen banza ne, amma shi uban shi da ya turo shi duniya babu tarbiyya, shi mutumin kirki ne. Amma Abubakar da Umar mutanen banza ne. Kai dan shi yayi asara. Allah zai bari abin da manzon Allah tare da mutanen banza? Allah zai bari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri mazinaciya? Da suka ce Aisha mazinaciya ce. Allah zai bari ai haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mazinaciya annabi aure ta? Kai ba wannan ba, Allah zai bar annabi aure ya ruta? Yakin Badar fa aka je za a yi, manzo Allah na daidaita sahabbai da wata ya tsumangiya ya zunguri wani sahabi da ake cewa Sawad. Sahabi ya ce ya Rasulullahi laqad auja'atani, ka ji mun ciwo. Manzo Allah ya mika masa ya ce rama, sarkin adalci. Ya ce ya Rasulullahi to ai kai kana da riga, ni ko ban da riga sanda ka zungure ni. Manzo Allah ya cire rigar sai ya ce a riƙe mashi. Ya ce rama. Wannan sahabi ya rungume manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana goga jikinsa jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ce masa ya haka? Ya ce ya Rasulullahi, wallahi ba zafi na ji ba. Yau na zo jihadin nan ba so nake in koma gida ba, shahada nake so in samu daga nan in wuce. Ina so abin da zan yi na ƙarshe a rayuwata, fatar jikina ta gogi fatar jikinka. Ya ce na san ba zan je gaban Allah fatar jikina ta gogi fatar jikinka sannan a ce in wuce wuta ba, alhali fata ta taɓa ta haka. Annabi ya masa addu'a, ya masa fatan alkhairi. Da Allah da ƙarya yake, annabi zai ce mar ƙarya yake ba? Yanzu ba zai tafi wuta ba saboda me? Fatar jikinsa ta gogi fatar jikin wa? Annabi Muhammad. Sau nawa ta goga? Sau ɗaya ko? To matar shi ba? Shi sau nawa fatar jikinsa ta taɓa fatar ta? Wacce suke kwanciya a shimfiɗa ɗaya, su lullubu da mayafi ɗaya, manzon Allah ya kwanciyar aure da ita, ya sa mata maniyin sa mai albarka da maniyin manzon Allah a jikinta ta wuce wutar jahannama. Kai dan shi'a domin kai da tsinan ne. Sayyidina Usman yana karatun Alkur'ani mai girma, ƴan ta'adda suka dirko za su yi me? Za su kashe shi. Kuma dama sahabai sun ba shi shawara, suka ce ƴan ta'addan nan ka ba mu dama mu yaƙe su. Ya ce ba zan zama sanadiyar azara takobi a cikin al'ummar annabi ana kisa ba, ba zai yi ba. Suka ce to kai hijira ka bar garin. Ya ce maƙwabtaka man ƙara rayuwa ta yana maƙwabtaka da annabi, sai bayan annabi ya mutu kuma in bar garin? Ai ba zan yanke da maƙwabtaka ta da annabi ba. Suka ce to in haka ne sai ka sauka ka bar musu mulkin. Ya ce in na sauka duk shugaban da aka naɗa za a marta waya ce shi ma sai ya sauka. Na sunnantar da wata sunna mai hatsari, saboda haka ba zan sauka ba. Suka ce to wallahi za su kashe ka. Ya ce ban da bakin ciki dan sun kashe ni, akwai ajiya da na baiwa Allah har guda 10 da na san zan same ta. Wace ajiya ka baiwa Allah? Ya ce na karɓi kalmar shahada a wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ajiya ce da na baiwa Allah. Ya ce abu na biyu, ya ce ban taɓa yin zina ba zamanin jahiliya balle lokacin musulunci. Ya ce abu na uku, ban taɓa sata ba a zamanin jahiliya balle me? Balle lokacin musulunci. Ya ce abu na huɗu, na yi wa manzan Allah mubaya, muka gaisa da shi hannu da hannu. Tun daga ran da muka gaisa da annabi hannu da hannu, ban taɓa yadda na taɓa al'aurata da wannan hannun ba, saboda hannun ya taɓa taɓa hannun annabi. Bayan wannan fa, ya ce manzan Allah ya yi amfani da hannunsa ya yi mubaya a madadina a lokacin da aka je me? Izubai unaka ta shajara kenan. Sai na Usman baya nan, manzan Allah ya daga hannunsa ya ce hazihi li Usmana, wannan hannun tawu yanzu ta koma hannun Usman, ya dora akan hannu ɗayan yayi mubaya. Sai da ya ƙirga abubuwa guda 10. A ciki yake cewa na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yanta bawa, bawan zai fanshe shi daga shiga wuta, ba zai je wutar jahannama ba. Kan bawan zai fanshi nasa, hannayen bawan su fanshi nasa, kafafun bawan za su fanshi na wanda ya yanta su. Saboda haka bawan zai yanta, matuƙar halittar bawa cikakkiya ce, ta yanta gangan jikinka gaba ɗaya ba za ka shiga wuta ba. Yace tunda na ji annabi ya faɗi wannan magana, ba a taɓa samun ranar juma'a ba sai na sayi bawa na yanta. Idan juma'a ta zo banda kuɗin sayan bawa, ko ga kuɗin babu bawan da zan saya, ya ce kamin juma'a ta sake kewayowa sai na samu kuɗin ko na samu bawan na saya na yanta. In juma'a ta gaba kuma ta zo in sake sayan wani bawan in ƙara yantawa. Yace ba iri nake tsoron wai zai mutu ya tayi lahira ba. Haka suka dirko, da suka dirko yana karatun Qur'ani yana azumi, suka daga takobi za su sare shi. Matarsa Na'ila ta zo ta tsaya ta ce sai dai a fara da ita. Aka kai masa sara ta sa hannu ta tare. Kaji mata Ahlus sunna. A kawo miji sara takobi ta sa hannu ta tare. Me yake zama ne irin matan mu yanzu nan da masu dan bid'a bid'a da waye nan, dama jira take mijin ya mutu a kasa fata kwashi rabanta. Aka zo za a sare shi ta ce o
Dan dole da ƙwallo kenan.
Wallahi zaka aure ne mace mai aqida ne, mace mai addini, mai ilimin addini da aqida. Ko zamanin Sardauna mun ga irin wannan. Da aka zo za a kashe Sardauna, matarsa da ciki ta tsaya gaban Sardauna ta ce sai dai a fara kashe ta kamin a kashe mijinta. Ba mai kashe mata miji ita tana duniya. Aka ce ki kauce ta ki.
Aka rintimo bullet ta tare bullet ɗin. Ita bullet ya fara samu ta faɗi ta mutu kamin a kashe mijinta. Saboda me? Saboda aƙida da ilimi da tauhidi. Ƙarshe suka ɗaga takobi suka sari Sayyidina Usman. Jini ya fantsamo ya zuba akan Qur'anin da yake karantawa, sai jini ya ɗauki yadda kan wata aya da Allah ya ce fa sayakfikahumullahu wa huwa samiul alim.
Allah
Allah ya ce da sannu Allah zai rama maka. Allah amma dai ya koma zuwa gaba, ya koma zuwa ga Allah. Amma da me? Da imani da aqida. Shi yasa imani ku karku yadda ku yi wasa da shi. Aqidar ka nan ba wasa da ita, shine jari, uwar kuɗi kenan. Karka da wajen neman riba ka rasa uwar kuɗi. Tsara aqidar ka da kyau, tauhidin ka riƙe shi gamgam. Aqidar nan kake wasa da ita, riƙe ta gamgam. Duk matsalar da ka je da ita a lahira, in aka samu tauhidi yana nan sak, kana kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in Allah ya yarda za ta gyaru ka je aljanna. Amma aqida, tauhidi, la ilaha illallah tana samun matsala, kana taka fulo na kiyama, kowane ne gatanka wuta Allah madaukin sarki zai sa wurga. Shi yasa ku riƙe aqida, ku riƙe tauhidi. Malamai ku sa darussan aqida da tauhidi a masallatai. Nan ana karanta Fathul Majid, nan ana karanta aqida Wasitiyya, can ana karanta aqida Dahawiyya, can ana karanta Al-Irshad ila Sahih al-I'tiqad na Allama Fawzani, can littafai ku babbaza ko ina ai ta karantawa. Ana koya mutane tauhidi, ana gaya wa mutane su gane wane ne Allah, su gane ubangijinsu, su karanta Allah da bauta, su gane wane ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su kada shi da biyayya da da'a. Duk rigimar da za a je a lahiran Allah da sai an tafi aljanna. Amma da aqida ta samu matsala, wallahi kurun kus an riga an gama. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Mai Allah zai musu sun yaki da wazi?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Mai Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misk.
ختامه مسك.
Wa fi zalika
وفي ذلك فليتنافس
fasil mutanafisun. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.